Zainab.
Na'am.
Ya na ga har yanzu baki shirya ba, kuma na ke na tsaya jira.
To ai baby, ni ban yi tunanin in zo in ganka fa a nan ba. Na zata tun ɗazu ka tafi.
A to gaskiya tafiyan ba ta zo ɗaya ba. Dan ni ba zan rasa wannan ɗaurin auren ba. Ni zan yi gaba gaskiya, kya zo daga baya.
Baby, yunwa fa nake ji. Yanzun nan girki zan yanzu zan gama.
To gaskiya kya same ni a can. Ni na yi gaba.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Bye bye.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Ai in gaya ma, na ji daɗin wannan rana da Allah ya kawo min ita cikin wannan lokaci. Allah ya cikan buri.
Alhamdulillah, gaskiya.
Wallahi fa, amin amin amin, saboda maki, amin.
Kaga jama'a.
Wallahi fa, saura kai ya kamata ka motsa, ba tare gemu buju buju ba, ka ɗaya kwana a shago. Gwara mutumi na an kusa.
To mu mun riga lokacin ma ya zo.
Kwarai kuwa.
Allah ya
Wallahi fa, amin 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 ya Allah. Allahumma amin amin. Eh wallahi. Assalamu alaikum. Alai dan Ladi.
Dan Allah dan Allah ka Dama na san ba lallai in samu ɗaurin auren nan.
A babu komai wallahi. A babu komai, na ji daɗin ma yanzu da ka samu dama halatta.
Wallahi zan ce mata ɓata min lokaci. Wallahi sai ga kawai na tafi na bata.
Ba komai ai. Allah ya saka da alkhairi. Ba komai, Allah ya saka. Yi mana hoto da shi. Bismillah, je kai mana hoto. Da Allah bari a yi mana mu biyu da shi.
Yawwa, okay.
Eh. Yawwa. Na gode, Allah ya
To ai ni ne da godiya. Bari in shiga cikin gaida.
Ok. To mu ma dama kawo muke jira ya zo, in muka gaisa sai mu shigo cikin shi. Insha Allah. Na gode Allah ya Allah, na gode. Ai wannan shine wan shine mijin Zainab.
Yayi kyau.
Yayan ita amaryar ta.
Yayan alhamdulillah. Kaga abu yayi
Wallahi fa, a amin amin amin.
Hello.
Wai kiran menene haka?
Yanzu anta a ce dan Allah biki na guda ba za ki zo ba?
Ba zan zo ba. To wai ni in tambaye ki, idan na zo ma me zan miki?
Haba dan Allah anti.
Jamila, da ke kin ɗauka da na gaya miki ba zan zo ba wasa nake? To wallahi ba zan zo ba.
Haba dan Allah dan Annaba anti. Ta ya za a ce kowa ya zo gurin bikin nan ke kaɗai ce baki zo ba? Mutane sai tambayan ki suke yi, me kike so in ce wa mutane ne?
Eh, jama'ar su faɗi duk abin da za su faɗa mana. Ai tun da har kika auri Mubarak sai kin gane kuranki. Ni da ke shege ka fasa.
Haba anti me.
Zainab, ashe dama kina nan baki fita kin je gidan bikin nan ba?
Dama yanzu ne nake tunanin tafiya.
Yanzu kike tunanin tafiya? Yanzu fa Zainab, ƙarfe 6 fa. Yanzu a ce ana bikin 'yar uwarki Zainab ciki ɗaya kuka fito, amma ƙarfe 6 wai kike ce min wai yanzu kike tunanin tafiya? Zainab, wani tambaye ki mana. Me ye matsalar ki da auren Jamila ne? Tambaye ki nake kin yi shiru kina kallo na. Me ye matsalar ki da auren Jamila da Mubarak?
Saboda auren cin amana ne.
Auren cin amana? Oh, na gane. Kina so ki ce min kina son Mubarak har yanzu kenan.
Haba baby. Me yasa kake wannan magana?
To in dai ba haka ba ne, faɗa min.
Mubarak ba don Allah ya auri Jamila ba. Ya auri Jamila ne saboda ya ƙunsa min takaici. Duk abin da yake yi, ramuwar gayya yake.
To shikenan. Mu ƙaddara ma hakan ne. Kin san me hakan yake nuna mun? Yana nuna mun cewa har yanzu kina son Mubarak kenan. Shi ya sa ma hakan ya dame ki. Balantana kuma abin da kike zargi sam-sam ba haka yake ba. Mubarak ya bar min auren ki ne da kyakkyawan niyya. Sannan kuma Mubarak ya auri Jamila ne da kyakkyawan niyya. Kuma Mubarak ba shi ya je ya ce yana son Jamila zai aure ta ba. Mama ce ta zo masa da wannan maganar kuma ya amince saboda shi mutumin kirki ne.
Baby, ka yadda da ni. Ni na san wannan auren ba na Allah da Annabi ba ne. Kawai ni yake so ya musgunawa. Na san cewa auren huce takaici Mubarak ya yi da Jamila. Don Allah ka yadda da ni.
Zainab, kin san matsalarki? In gaya miki matsalarki? Kishi ne ke damunki. Kishi ke yi. Kuma hakan yana nuna min cewa har yanzu baki daina son Mubarak ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mama, ina wuni?
Me ya kawo ki gidan nan? Tambayan ki nake, me ya kawo ki gidan nan? Kin zata yau ne auren shi isa kika zo? Dan na san ba zai wuce hakan ba kike nufi. Tambayan ki nake yi, me ya kawo ki gidan nan?
Mama, dan Allah ki yi haƙuri.
In yi haƙuri da me? Ai ke za mu ba haƙuri domin mu muka miki laifi. Shashashan banza kawai. Da kin san kina son Mubarak ɗin kika ƙi auren shi? To kin bayyana kanki. Domin kowa ya san baƙin ciki ke yi da wannan auren na ‘'yar uwanki. To bari ki jin ga miki, duk yanda ‘yar uwanki take ganin kimanki, to wallahi zan gaya miki kin zubar da girmanki. Zainab, shawaran da zan baki, tun wuri ki canja wannan halin naki, domin ba zai yiwu ki ci gaba da wannan halin ba. Ba zai yiwu ki lalata min zumunci tsakaninki da ‘yar uwanki ba. Jamila ita ce ƙarama, a yanzu kuma ita ce babba. Shashashan banza kawai.
Kukan munafunci kike yi.
So, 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 so.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin ni'imar da ka yi mana da kuma nasarorin da muke samu akan ayyukanmu na ba da taimakon maganin gargajiya akan larurorin al'umma. Albishir ga al'ummar duniya baki ɗaya. Cibiyar Alhikima ta ware wani gidauniya ta musamman domin ba wa al'umma masu ƙananan ƙarfi taimako na kuɗi ko na abinci ko kuma na magani a duk inda kake a faɗin duniya. Alhikima ta fitar da wannan tsari ne akan dandalinta na YouTube channel mai suna Alhikima TV. Mun ɗora sanarwarmu akan wannan shafin, kuma muna sanar da al'umma ga masu buƙatar neman tallafi ko taimako na kuɗi ko na abinci ko kuma na magani wanda suke so a taimaka musu kyauta fi sabilillahi, za su je dandalinmu mai suna Alhikima TV, za su ga sanarwar da muka ɗaura. Idan suka ɗauki wannan sanarwar, za su ga yadda tsare-tsarenmu yake da ƙa'idojinmu suke na karɓar wannan tallafin. Idan ka cike wannan ƙa'ida, to da izinin Ubangiji za mu tantance waɗanda suka kamata mu ba wa taimako daga cikin wanda suka buƙaci taimako a wurinmu. Za mu kuma sanar da su ne ranar Lahadi 1 ga watan 1 na sabuwar shekara cewa ga waɗanda suka cancanci mu ba wa taimako a wannan lokacin, la'alla kuɗi ne ko kuma abinci ko magani. Amma ƙa'idojin da za a bi wajen cike wannan ƙa'idar yana kan YouTube channel na Alhikima TV. Haka zalika, ina amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar jihar Adamawa zan zo cikin garin Jimeta insha Allahu ranar 22 ga watan 12. Zan yi aiki na kwana 3 zuwa ranar 25 ga watan 12. Ina kuma sanar da al'ummar garin Mubi zan zo cikin garin Mubi insha Allahu Rabbi ranar 26 ga watan 12, inda zan yi aiki na tsawon kwana 6 a cikin garin Mubi. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah ya ƙara taimakon mu akan manufofinmu na alkhairi, kuma duk wanda yake so mu bashi kyauta ta wannan gidauniya ta Alhikima ya tafi YouTube channel mai suna Alhikima TV ya duba sanarwar mu, zai ga ka'idojin da zai cika don mu taimaka masa. Kowaye kuma yana iya dacewa da wannan kyauta da wannan gidauniya ta maƙudan kuɗaɗe daga Alhikima insha Allahu Rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna na a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba shakka sun yi mun gani kuma mun gaskata.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Wannan cibiya tana albishir ga jama'ar garin Agadas masu albarka cewa ni Ibrahim Suleiman da kaina tare da tawagata za mu zo birnin Agadas domin ba da taimako na magungunan gargajiya a tsarin musulunci. Saboda haka jama'ar garin Agadas, maza da mata, yara da manya, a yi ƙoƙari a halicci wannan taro na gangami da zan yi domin ba da taimakon magunguna. Saboda haka duk wanda ke fama da wata matsala ko wata larura ko wata jinya ko mai daɗewarta, kai tsaye yana iya zuwa ya tozali da ni ranar 23 ga wannan wata na 11 da muke ciki, wato le 23 December. In Allah ya yarda zan yi aiki tsawon sati ɗaya a nan ofishinmu da ke nan bayan Rimbo, daidai Rezo, kusa da masu sai da kayan mota. A nan za a yi wannan aiki. Saboda haka jama'a, yi ƙoƙari a ribaci wannan zuwa nawa, saboda zuwa ne da ya sha bamban da sauran aikin da ake gudanarwa a cikin ofis na yau da kullum. Ranar 23 ga wannan wata, masu fama da matsala na jinnu, hawan jini, ciwon suga, matsala na sihiri ko wace irin larura, kana iya zuwa ka same ni in Allah ya yarda.
Annur Islamic Medicine Center muna da ingantattun kayan aiki na zamani domin kula da lafiyarku.
Jama'ar da suke tambaya akan maganin da ke magance matsalar istimna'i wanda cibiyar Annur ta samar shine wannan, wanda muke kiran shi masturbation cleanser kit, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta kankancewar gaba ko saurin inzali ko ƙarancin sha'awa ko kuma rashin kuzari da mutum ke samu sakamakon wasa da al'aura ko kuma biyan buƙata. Wannan magani mallakin cibiyar Annur ne ita kaɗai. Saboda haka duk wanda zaka karɓa, ka tabbatar daga hannun jami'anmu na gari ka karɓa insha Allah. Jama'ar garin Agadas, muna nan muna dakon wannan rana sai kun zo. A yi ƙoƙari a zo a sadu da ingantattun magunguna akan kowace irin matsala da yardar Allah subhanahu wataala.
Nur Islamic Medicine babbar cibiya.
I'm sorry, doctor. Na ga kiranka tun last week. Bana nan ne, na je Abuja. To sai jiya na daddare na dawo.
No, ba damuwa, ai madam ta yi min bayani and that's why na ce bari ma ba zan sake kiran ki ba har na jira sai kin dawo din. It's okay. Absolutely, it's okay. So ya ake ciki?
So ban san me kuke ciki akan maganar cikin Nadiya ba, saboda na ji ku shiru kuma cikin yana ƙara girma. Saboda zai iya bada matsala in an zo abortion. Ya kamata ku sanar da ni saboda in sanar da dakta ɗin da zai mata aiki. So ban san dai me kuke ciki ba, amma na san dai kiran da kuke mun ba zai rasa nasaba da cikin Nadiya ba. To gaskiya idan har yanzu kuna nan akan bakanku, to lallai gaskiya sai an yi aikin nan da wuri, saboda yanzu na san tabbas ta kai sati na 20 da cikin. Kuma shi abortion ana buƙata a yi shi ne da wuri, saboda in ba a yi shi da wuri ba za a iya samun matsala. To yanzu ina da tabbacin cikin ya girma, kuma in ba a farga da wuri ba gaskiya zai iya wuce sati 20.
Wannan yaron ya jawo mana matsala wallahi tallahi. Ɗanladi bai ba. Madam, akwai wani abu da zaki ce?
To, kawai I think we should go on with the process kawai.
Dakta, kin ce za a samu problem idan an yi abun nan.
Tabbas idan cikin nata ya zama mutum gaskiya za a iya samun matsala. Musamman ma da ke ita Nadiya ba ta da isasshiyar lafiya kuma kun sani.
Okay. In that case, I will really have to talk to Nadia again. So, Doctor, I will request you please to give us a couple of days. Za mu yi magana da ita in ya so da abin da ake ciki insha Allah za ki ji mu.
Ok, idan kun yanke shawara sai ku sanar da ni domin in haɗa ku da wanda yake yin aikin. Saboda ni gaskiya bana yin abortion saboda matsalar da ake samu.
To shikenan. Na gode, Doctor. Na gode. Ya kika gani? Dan gaskiyar magana ne na tsorata da maganganun nan da dakta ta faɗa. Saboda kin san duk wani abu da zai taɓa lafiyar Nadiya ba san sa nake yi ba. Kada garin neman gira a rasa idanu. Kuma an ce wai da muguwar rawa gwammakin tashi.
Darling, ina ganin babu ma abin da zai same ta. Don ita likita ɗin ma ai ba za ta bar wani abu ya same ta ba. So, be calm. I'm sure nothing is going to happen.
Ɗanladi bai ba, bai kyauta mana ba wallahi tallahi. In that case, I will have to talk to her again. Kirawo min Nadiya din.
Oh, all right.
Kirawo ta.
Idan bacci take, ki ƙyale ta.
Ah, Nadia. Babanki na son ganin ki, Dad wants to see you.
Okay.
Baby, mun yi magana da Dr. Saudat akan cikin da kike da shi. But ban san menene take ɗinki akai ba.
Daddy, gaskiya ni I'm still scared and I'm not ready to be a mom. Ƙaramar yarinya da ni.
I understand.
You see?
Hello, Nadia.
I thought ka daina ɗaukan wayana ai.
Haba Nadia. Ta ya zan daina ɗaukar wayarki?
To ai na ga na kira ka ne baka ɗauka ba.
Ni ɗin? To wallahi ban gani ba.
To ni dai ba wani dogon magana na kira ka ne ba. Dama mun riga mun yi finalizing ranar da za a yi min aiki. Shine na kira in gaya maka.
What?
Dan na ga ya dace ka sani. Bye.
Wait, Nadia. Nadia, let me tell you. Wallahi tallahi, I'm very, very serious. Nadia, idan kuka sake kuka aikata hakan, to hukuma ce za ta raba ni tsakanina da ku. Hello? Nadia? Nadia?
Nadia, what's wrong?
Junior, I think something is kicking me.
Kicking you? Wow.
Baby. Baby. Me yake damunka? Baby, me ya faru? Baby, abincinka ya zama ready.
Na ƙoshi, ba zan ci ba.
Don Allah baby, ka yi haƙuri. Kar ka azabtar da ni ta wannan hanya. Ko zan iya jure komai, ba zan iya jure barinka da yunwa ba. Na fahimci tun akan maganar da muka yi da kai shekaran jiya, kake fushi da ni. Shin baby, kana tunanin akwai wani barbaɗin so a zuciyata na Mubarak? Tun a wannan lokacin, na fahimci cewa kai ne kaɗai wanda kake mallakin zuciyata. Sannan tun a wannan lokacin babu wani wanda ya samu. Wallahi yallaɓai, babu burbushi ko busasshiyar soyayyar Mubarak a cikin zuciyata.
To me yasa za ki nuna kishi ƙarara akan aurensa da Jamila?
Sabida ina tunanin Mubarak zai yi amfani da ƙanwata ne, ba son ta yake ba. Amma kuma tun a jiya bayan ka min bayani, Na fahimci komai, kuma na fahimci kuskurena. Don Allah yallaɓai, ka yi haƙuri.
To shikenan. Na ji. Kuma na huce. Amma fa ina so ki sani, jiya ina cikin damuwa ne. Amma kuma ba iya wannan dalilin ba ne ya sa min damuwa.
To, wani abun ne ya faru?
Zainab, Nadiya tana ɗauke da juna biyu.
Juna biyu?
Kuma ta haɗa kai da iyayenta kan cewa wai ba za ta haihu ba.
Kamar yaya kenan ba za ta haihu ba?
Kamar yadda na faɗa miki, zubar da cikin suke so su yi. Ta haɗa kai da ita da iyayenta. Don haka, na shirya shari'a da su daga nan har kotun ƙoli.
Kotu? Kotu fa ka ce, yallaɓai? A gaskiya ba su kyauta ba.
Yanzu ma haka so nake na je na samu wanda ya rijista kes ɗin, domin kin san da zafi-zafi ake dukan ƙarfe.
Tab! Gaskiya dai yallaɓai, mutanen nan sun raina mun kai da yawa.
Ki rabu da su kawai, da ni suke zancen, kuma za mu zuba ni da su mu gani. Yanzu bari in tashi in je in yi wanka, saboda zan biya ta gida.
To shikenan. Allah ya dawo min da kai lafiya.
Ah, Ɗanladi, abin da ya sa ka ga na kirawo ka shine so in gaya maka cewar tun jiya Fatsima ta yi yaji, ba ta gidan nan.
Yaji kuma, baba?
Ƙwarai kuwa.
Amma me ya faru?
Oho, ni dai na ga ta ɗebe duk 'yan tarkacen kayanta ta yi tafi.
Kuma baba, kana da masaniya inda ta je kuwa?
Ah, to Ɗanladi zai wuce wajen yayanta ne Dauda? Ai ba za ta wuce gidansa ba.
To shikenan. Insha Allahu, idan na tashi daga nan zan biya gidan kawu in je in same ta mu yi magana.
To, a'a, Ɗanladi, yaya kuma batun mai matar taka? Me ake ciki yanzu?
Baba fa har yanzu suna kan bakarsu fa.
Ai na gaya maka tun farko cewa mutanen nan hukuma ce kawai za ta raba ku da su. Da haka kai ka je ka samu abokinka Mahadi. Kawai ku je ku kai su ƙara a san wacce ake ciki.
Insha Allahu baba, ai daga nan ina tashi to kotun kawai zan nufa.
Yawwa, wannan shi ne magana. Domin a nan ko ba komai kai maganin kafiran mutanen nan.
Ƙwarai kuwa.
Eh.
Eh. Ok, to na fahimta. To abin da za a yi, dakta, ku gama tattaunawa da su, in ya so sai mu ga lokacin da za mu yi fixing date na conference ɗin. Eh, babu damuwa insha Allah. Ok, to shikenan, to ba damuwa. To na gode. Ok.
Sweetheart.
Yes.
Ga saƙo nan an kawo maka.
Saƙo kuma? Wannan fa?
Saƙo ne daga Aliyu.
Aliyu kuma saƙo? Yaushe ka wannan?
Ɗazu da rana. Me ke faruwa ne?
Aliyu ne maka ba.
Eh? Kotu?
La Humaira.
Na'am.
Wai dama a nan ke kike cire ne duk ɗinkunan da nake gani dama a gurin ki, a nan gurin ke?
Sosai ma kuwa, da atamfar da ɗinkin gaba ɗaya a nan ake mu.
Amma kin san na yi mamakin ganin ki? Da Allah zan iya yin hoto?
To shikenan.
Ni fa Ramzan nan suna bani mamaki.
Kamar ya? Ban gane ba.
Wallahi duk abin da muke nema, muke tunanin zamu je wani guri mu siya, jiya ba abin da babu a ciki.
A Ramza ɗin?
Wallahi komai akwai. Har ɗinkunan da yake faɗa duk ba abin da babu a jiya.
Ok, to ga nan zuwa.
Laces, atamfa, shadda, takalma da jakunkuna irin na zamani.
Ado da kwalliya, ɗinki na kecere ne, sai Ramza Fashion House.
A Ramza Fashion House, huce takaici.
Kar in ƙara jin wannan kalmar a bakinki.
Ya kamata fa ka sassauta zuciyarka damuwar wannan yarinya.
Yaya za ka ce kwantar da hankali na baya akan wanda ya riga ka sayo?
Gaskiya akwai matsala.
Shimfiɗar da zuciya ke yi wa fuska shi kaɗai ke bambance tsakanin zahiri da kuma baɗininsa. Dukkan abin da mutum ya tattaro da hannunsa, hannun hagu ke ɗauka, wani lokacin kuma hannun dama ya kwashe shi. Menene bambancin tsakanin tafiya da kuma sassarfa?
Na Mero, wallahi ba zan iya ci gaba da wanzuwa a doron duniya ba tare da na sa Sammani a idona ba.
Yanzu akan wannan sakaran kike gaya wannan magana?
Kina so babban laki ko kin san yadda mun kai da yan uwanki.
Sammani dan musulmi ne. Kuma kar ki manta, ko da Sammani shi ba ma guje kamar ke bara a miki da aure.
A yanzu na tabbatar da cewa so shi ne.
Yanzu kace namiji, amma wannan wacce mai sa'a ce gidan sarki Jatau.
Kai! Makwancin mafarkinsu iri ɗaya ne, haka zalika abin da suka ɗauka iri ɗaya ne.
Kuma zan iya ba da raina akan yarinyar.
Sai dai a inda lokacin da shi yake tunanin santa yake, ita ko tunaninta daban ne. Haka zalika lissafin su ba addinin su iri ɗaya bane. A inda maguzancin yake karewa ba nan ne inda addinin nasu ya faru ba. Dalilin So.
Ba ki da gata ne ko daga sama kika faɗo?
In ta karɓa addinin musulunci, ni ɗin nan ma sai in zama waliyinta.
Dalilin So. Kamfanin Jigo Entertainment suka ɗauki nan muku wannan ƙatata shirin mai suna Dalilin So. Mashirin shirin da kuma mataimakin mai bada umarni Bashir Jigo Unguwa Uku, wanda ya bada umarni Mahmud Tantiri. Dalilin So.
Anya kuwa Rabi, ba fushin iyayenmu bane suke bin mu kuwa?
Kana nufin kenan masifa da take bibiyar mu kenan bakin iyayenmu ne?
Eh mana.
Har Allah gafara nan.
Dalilin So.